Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da kawo ƙarshen ayyukan rundunar Barkhane mai yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel daga jiya Laraba. To sai dai ya ce Faransa za ta fayyace sabon tsarin ci gaba da kasantuwar dakarunta a Sahel cikin watanni 6 masu zuwa. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da Alhaji Tahiru Gimba, masani a harkokin tsaro, domin jin yadda yake kallon matakin rusa rundunar da kuma yadda ya kamata alakar tsaro ta kasance tsakanin Faransa da sauran ƙasashen yankin. Ga dai zantawar tasu.
To Alhaji Tahir Gimba, meye matsayinka a game da sanarwar da shugaban Faransa ya bayar cewa an kawo ƙarshen ayyukan rundunar Barkhane baki ɗaya daga ranar Laraba da ta gabata? Ana iya cewa wannan abin marhabin ne?
Eh, dole a rusa ta saboda an kasa manufar da an ka ɗauko da ita, manufar ba ta ci ba. Sannan sun kasa abinda an ka kafa ta, abin ya wargaje, bashi ba shi yau, ba shi gobe, ba shi jibi, ba zai yi ba kuma.
Babban dalilin kafa ita wannan runduna ta Barkhane shine yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin Sahel, musamman a Mali, Niger da Burkina Faso. Idan an ce an kawo ƙarshen ayyukan runduna, ma'ana dai ta yi galaba kenan, ta kammala ayyukan da suka kawo ta.
Ko kaɗan, aikin ba su fara shi ban za su ida shi, sun kasa ne. Kaga wanda an ka koro su da Mali rana tsaka, to ba za su kama kowace ƙasa ta da cikin wannan rima ba. Kuma ka san addinin mu na nan ba na jihadis ba ne, ba mu san wannan takala ba.
To amma an yi shugaban yana cewa daga yanzu ayyukan yaƙi da ayyukan ta'addanci a wannan yanki na Sahel za a sake fasalta su a cikin watanni 6 masu zuwa, kuma za a yi hakan ne da yardar sauran ƙasashe ƙawaye. Kamar a fahimtar ka, me yake nufi?
Wannan nazari nasu ne, nan su ne wanda za su yi su zamana kar su fita, fi kar su fita. Mu kuma abin da muke so gare su, su bar wurin, su kwashi tattar nasu, su bar ƙasashen namun su samun lafiya, su tai da kayan su da komai za su tafi. Nazarin suke yanzu za su zamana dindindin, kuma ba zai yiwu ba.
Amma akwai waɗanda ke ganin cewa sojoji da kuma sauran jami'an tsaro na ƙasashen yankin Sahel ba za su iya tabbatar da tsaro a waɗannan ƙasashe ba ba tare da gudunmuwar Faransa da kuma sauran ƙasashen yamma ba.
Alhamdulillah, sojojinmu sun ƙware cikin harkar yaƙi, harkar tsaron ƙasa da mutanen da a cikin ƙasa. Ai tunani man baya ta waye nawa an kai ƙasar nan da gabas da abizin da ko ina, babu ina ba a ta waye ba, na nawa kuma an nawa an kai. Duk Allah ba mun izini mun ka ciwo kansu ba da goyon bayan wani sojan Faransa ko da Amurka ko na Ingila ko na ina. Wannan 'yan kasuwa ne, mutane su iya gane ba su da arziki na ƙasa, ba su da na sama. Gurin su a sa za su kama ƙasashen mu gangan dindindin, ana cin arziki, ana son uranium, ana shan man fetur, ana shan zinari, ana son kafe, kakao. Aikin ce nan ba wa sana'ar da ake nan na za su daga nan suke Afirka da aka suka ba da ko su tare din ƙasashen su. Duk abin ga tun da an ka ba da independence shekara nawa ana cewa ana mun training, ana cewa za a yi muku horo, za a yi muku horo. Tun shekara 60 horon duk horon da an kan ba shiga cikin kanmu, yanzu ne zai shiga kan kanmu, ba zai yi ba a tsaye da haka nan.
To duk da cewa ita wannan rundunar ta Barkhane an ce ta kawo ƙarshen ayyukanta, amma akwai sauran dakarun Faransa da ke ci gaba da kasancewa a cikin yankin Sahel. Kamar ya za a bayyana matsayin waɗannan sojoji da suka rage, da wani sunan ya kamata a kira su kenan?
Ai daga farin Serval sun ka shigo, sun ka zan Barkhane, sun ka zan Takuba, yanzu za su kuma ba su da wani suna. Kan su ɓata lokaci, kan su ɓata mun lokaci. Ko yanzu mun yi latti sosai bisa tattalin arziki, mun yi latti sosai bisa horon 'yan ƙasarmu, mun yi latti sosai bisa kare 'yan dukiyar ƙasarmu da arzikin ƙasarmu. Su tai su huta kwana 2, su kuma su tanadin ƙasarsu. Ai ga sun yi euro tsada ƙasa waje 27 ko da shida na Turai, su zama sun ya isa su tattalin arzikin kansu, su hidda kansu, mu kuma ƙoƙarin mu hidda kanmu.
To Alhaji Tahiru Gimba, muna godiya sosai.
To ni ma na gode.